Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda a nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take ci gaba da jan zaranta kuma take ci gaba da taka rawa. Za mu dubi wannan karawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kafin daga bisani mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda a nan ma akwai jerin wasanni da za a murza ko shakka babu. Da Lazio za ta sake ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kuma a wannan karo Lazio ita ne za ta dangana ƙasar Jamus domin ganin cewa ta murza wasanta na biyu. Shin yaya makomar ƙungiyar ta Lazio zai kasance a filin wasa na wato Allianz Arena? Za mu dubi abin maganin da zai kasance da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da abokiyar karawanta na PSG Paris Saint-Germain a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai ko in filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allahu a cikin wannan tattaunawa domin ganin cewar mun baka bayani kan gasar cin kofin zakaru. A birnin Madrid akwai bayani har yanzu dai Gil Manzano an kyakyale shi, amma yau na san za mu yi rikici da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda bayanan da na ɗauko yau bayanai ne wanda za su nuna cewa magoya bayan Real Madrid hayaniyar banza kawai suke yi. Kwarai ko da gaske, shi sa nace za mu rikici da su. Ana san halin mutane na, ku ƙyale da su kawai, za mu warware ta insha Allah. Amma dai akwai bayanai dangane da Gil Manzano da Real Madrid da kuma bayanan da suke fitowa daga cikin ƙungiyar baki ɗaya a yayin da su ma suke shirin tunkaran wasan su na ƙarshen mako kafin kara a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Mu faro ta daga karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dariya kawai ke min yana cewa wai a ga Manchester City suna tafe. Dan Allah ina Kabiru direban trailer ne, ina shiga ne kan kwana biyu ko sun ci wasan ba yanzu ba ma ganin sa, ya kamata mu biye shi mu neme shi gaskiya. Kwarai ko da gaske, ko dai abubuwa sun sha gaban sa ne, shine abin da ba mu sani ba. Kwarai kuwa. Shi kuma Alhaji Mustapha ya kira ni a waya yana ga kai sau 15 ko sau 20 dan kawai sun ci wasa, dan kun ci Sheffield United. Sheffield United dan kun ci su wani abin daga hankali ne ma, saboda Allah ne. Sai ku ta hayaniya kuna ta wani waye waye kai da Allah Sheffield United ne dai. Dan kun kama yara kuna ta cin su, ku ci Porto mana in kun isa. Ai ga Manchester City suna tafi. Akwai wanda zai same ni shi ma mataimakin shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yake buƙata. Dan kawai ya ga suna dan cin su Sheffield United su West Ham United. Ku ci Porto mana in ba tsoro ba. Ni shine damuwa na. Ku zo ku buga da wannan Porton ku ci su, shine zan tabbatar da cewa eh kuna nan. Kuma dama nan da wasu 'yan kwanaki kuna da kara da Manchester City bayan hutun wasannin ƙasashe da za a tafi a watan Maris ɗin nan. Ana dawowa za ku tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Mu ajiye waɗannan bayanai a gefe mu dubi wannan karawa, to me ma za mu gani a cikin sa? Arsenal kawai sun kama yara suna ta ɗiban su ɗiban karen mahaukaciya kawai suka dinga musu gabas da yamma. Wannan shine abin da ake kira asalin dukan wa na kama kenan. Duk wani caskan shinkafa shine wannan da ka gani abin da Arsenal ta yi Sheffield United. Wani dukan sakwara, wani lugude, wani wankan jego shine kawai abin da Arsenal ta yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United. Dan sun fi ƙarfin su nesa ba kusa ba. Duk wasan da aka tafi tun rabin lokaci cibiyar da ne ma kan ai riga an ga maka duk abin da kake son sani. Ba wani abu da ya rage. Sheffield United din Arsenal ko na minti ɗaya bata fara ta sha iska ba. Kawai sun tare su a gida ne, sun hana su komai da komai, suka mamaye ƙwallon, suka dinga zura kwallaye. Kuma babu yadda za a ce waɗannan 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Sheffield United a yanda suka buga wannan wasa da Arsenal suke mu suna son zama a gasar ajin Premier a kakar wasa mai zuwa, ba ƙarya suke da Allah. A haka ne za su zauna? Billahi lazi ba za su iya zama ba. Sun shafe sama da mako guda suna shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar ajin Premier a wannan wasa. Saboda su dama ba sa murzale da a kowane gasa sai wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kawai suka zo aka musu irin wannan minti 5 an ci su, minti 7 an shiga gaban su da cibi ne ma to ai magana ya riga da ya kare yayi. Magana ya kare kawai. Sheffield United din na haƙuri za su yi, za su dangana gasa mai daraja ta biyu, amma dai tawagar Arsenal gaskiya suna taka rawa. Martin Odegaard captain ɗin ƙungiyar ne kuma tabbas shine jagora. Dan abin da ake so captain yana yi kenan, ya ɗauki duk wasu bayanai a lokacin da ake buƙatar sakamako ya kuma ba da sakamako, musamman a irin wannan mataki da Manchester City ta nasara, Liverpool ta nasara. Arsenal ta san cewa dole ta samu sakamakon nasara a wannan karawa, saboda a mako mai zuwa City da Liverpool ne za su tunkari junansu. To ya tabbata cewa riba ne ga ƙungiyar ta Arsenal duk abin da ya je zo, kuma musamman da Arsenal za ta fara murzali da kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Liverpool din su fafata wasa. Arsenal din ta samu nasara a wasan ta a ranar Asabar, shikenan ta ɗare saman teburin gasar ajin Premier karan farko tun lokacin bikin Kirsimeti. Za ta koma wannan mataki ta kuma yi dakon sakamako karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ko me ya faru dai sun san cewa duk ya duk rintsi za su karkare watakila a mataki na biyu daga zaran an karkare wannan wasa da City za ta buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma dai Wannan wasa kam da Sheffield United babu wani jawabi da ya rage bayan a ce maka kawai Arsenal ta doki waɗanda ta kama, ta kuma karere wuyansu, ta sa gare da ta bi ta kansu, ta musu duk wani abu da kake tsammani. Kwarai da gaske duk wani wulakanci da a biyo ka har gida a cika shi da ba wasa ba ne gaskiya. Kwarai da gaske ya kaga Bukayo Saka malam. Saka in ya ɗauki ƙwallo fa in ya fara ɗiban su malam ana yi ko haƙuri ma na bashi baya ji. Kasan akwai dan ƙwallon da in ya shiga wani mataki yana kan ganiyarsa yana taka rawa a wasa, ana bashi haƙuri ma baya ji, sai ya abin da yake so. To abin da Saka dinga musu kenan, amma ni na jawo shi da bai ci ƙwallo ba. Ta za mu a ci shi da Saka bai sha bol ba? Ya kamata a ci ko na ɗaya ne shi ma ɗiga. Martinelli ya ci, ga Odegaard ya sha, ga wannan shi ma Kai Havertz duk sun ci. Har Ben White ya zo ya sha ƙwallo fa, ko da ke da mai sunan shi da kamar yadda mai horoswa ya faɗa, Mikel Arteta ya ce Bukayo Saka ya je yana fama da rashin lafiya ne shi yasa aka ci da shi. Ai to dama irin wannan abin da ya kai dole ya samu rashin wani lokaci sai ana tausaya, ku dinga tausayi. In ba ku tausayi akwai damuwa. In ba rashin tausayi ba ta za ku ci ƙungiya ƙwallo biyar tun kafin hutun rabin lokaci? Mallam kan a ce magoya baya da suka tafi hutun rabin lokaci ba su dawo ba, sun gudu shikenan, sun gudu wulakanci kawai, sun wulaƙanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United din kace-kace suka musu kawai, suka saka greda suka bi ta kansa aka wuce wajen. Amma dai Arsenal kan tana kan mataki mai kyau a halin yanzu. Arsenal tana jan zaranta, tana ganin gaban ta, ludayin tana kan daho, ƴan wasanta tafiya ake suna ƙara samun ƙwarin gwiwa, yayin da yanzu wasanni bakwai kenan a jere suke samun nasara gabaki ɗaya, wanda sun zira akalla ƙwallaye uku da ɗori a cikin waɗannan wasanni duka. Kuma sun zira ƙwallaye 31 ne a waɗannan wasanni, kuma ƙwallo uku kaɗai kacal aka jefa a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Shi yasa na gaya muku wannan ƙasar Dubai ɗin da ƙungiyar ta Arsenal ta je, a nan ne sirrin yake, a nan ne duk abin da ya faru ya faru, kuma a nan ne ko shi mutumin da ya yi Mikel Arteta ɗan jarida da suka gana da Mikel Arteta bayan karkare wannan wasa, sai dai masa tambaya wai shin menene Arsenal ta yi a wannan ƙasar Dubai da ta dangana ta yi atisaye a ƙarƙashin rana. Dan tun wannan lokaci har yanzu tuntuɓe ɗaya kaɗai muka ga ta yi ta faɗa rami guda karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto. Bayan wannan babu wani abu da ya rage da ƙungiyar ta Arsenal za ta ce ta yi wani ƙalubale ko kuma ta sha wani wuya a shekara ta 2024 da muke ciki, sai dai kawai sakamako masu kyau da take ba magoya baya da kuma duk wani abu mai kyau da magoya bayan ƙungiya suke tsammani daga ƙungiyar su shine abin da 'yan wasan Arsenal suke ko shakka babu da ganin cewa sun share hawayen da ke idan magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Barista mutanen ƙasar Amurka ƙwarai da gaske shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, muna nan muna kallon ku. Gama bakin ku yanzu duka. Ta Alhaji Mustapha masu kiran mu sau 10 a waya saboda sun ci Sheffield United, muna nan duk muna kallon ku 100%. Har wanda ya zo na a bashi kai wai Bello CR7 ma dan Madrid ne, amma yana cewa zai je siyo rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dan sun sha Sheffield United biyar. Kai kaga haka za a tare a tafi, sai ku je ku ɗauki kowa da kowa, sai an je matakin da ya kamata ku yi abin da ya dace. Wannan nauyin mutanen da suka zo muku, har waɗanda ba a so su zo ma sun zo, sai ku ga an ji an ci ku. Kamar yadda kuka kakar ta gabata, akwai wanda na sani na musamman ya zo ya same ni ya ce mu ya so sheka daga ko Liverpool ne ya dawo Arsenal, su sun dawo cin kofi, kofi za a ci da su. Na ce to shikenan, a gaban wani yaya na muka haka da shi, nace ka zama min shaida, kuma abokinsa ne, nace ka zama shaida duk abin da ya faru kafin neme shi zan neme ka. Ai ko Arsenal suka zo suka shiri ta shikenan. Na masa magana, na kira shi a waya ma ke ɗauki wayana saboda an ci su. To shine kar ku ɗebi kowa da kowa, irin su Bello CR7 ɗin nan ku rabu da su, ku ce musu su koma inda suka fito su ƙyale ku. In kun gabantan ku shikenan, in kun ci kofi dama nasara shine yake son kowa, sai ku ɗauke su duka sai ku je a murna. Daga zaran an tashi an watsi a murnan kuma shikenan biki ya ƙare, kowa zai koma inda ya fito, magana ya riga da ya ƙare. Ko ni yanzu ka ci kofi zan shiga cikin ku a murnar da ni ƙwarai da gaske. Wannan duk bai ɓaci ba, wannan duk ba zai gagara ba. Amma dai yanzu kar ku ɗebi kowa, ni gaskiya shawara nake ba ku, duk wanda baya cikin ku kare shiga, kowa ya zaman sa inda yake. In kun ci kofi shikenan, in ba ku ci kuma dama za ku ce ai haka kuke dama kayan ku ne, ba ruwan kowa. Mu tsallake bayani daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko dole mu dangana gasar cin kofin zakaru, tunda Kylian Mbappe da PSG za su da bagen daga ga Bayern Munich, Harry Kane dan wasan ta na gaba da Ciro Immobile na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio za su tunkari junansu a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Ni waye ne kira ni ma ke gaya mun an ci Al Nassr saboda Allah Bello CR7 ne waye saka an ce ma ban sani ba ne. Kai wai kana ce maka Cristiano Ronaldo kana kiran kanka Bello CR7, amma an ci su Ronaldo ka kake baza gari kana ba da labari. Akwai wasa na biya za su zo gida su same mu yanzu muka ci gidansu, za su zo gidan mu same mu, in muka ci kuma sai mun ƙwace wannan sunan CR7 din daga cikin sunanka gaba ɗaya. Kwarai da gaske kana rena mana wayo, kallon ka kawai nake yi. Dan ma lokacin da ka kira ni ina gudu ne zan da gida da ta bar da yin shiru kawai.
Bayani na gaskiya shine wannan wasa na gasar cin kofin zakaru da za a murza, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio da Bayern Munich, wasa ne wanda zai ɗebi 'yan kallo ko shakka babu. Bayan da tun daga wannan lokaci zuwa yanzu gaskiya sai dai a ce ma gwagwarmayar ta ya karu. Bayan wannan rashin nasara da ta yi a wasan farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lazio kenan a can ƙasar Italiya. Ita ma Lazio daga wannan lokaci zuwa yanzu abin ƙarin munana yi. Shine inda matsalan yake. Duk da mun ga furucin mai horas da 'yan wasan Bayern Munich din, wato Thomas Tuchel, wanda ya gargaɗi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio na cewa a wannan mataki da ake, Harry Kane yana cikin yunwan zira ƙwallaye. Harry Kane yana da ƙwarin gwiwa, kuma a halin yanzu ƙwarin gwiwansa ya tashi ya kai ga mataki na gaba. Damuwarsa kawai guda ɗaya shine yana buƙatan ya taɓa zare ne kawai domin ganin cewa ya sanya ruwa mai sanyi a cikin zukatan magoya bayan Bayern Munich. Shi ma mai horaswa Thomas Tuchel ba an ƙyale shi ba ne ba. Billahi lazi, dan akwai bayanan da suka nuna cewa idan ma aka doke Bayern a wannan wasa, shi ma ƙarshen sa ya zo kurun kus, ta faru ta ƙare. Sai dai ɗauki jakarsa shi ma nemi inda za shi don koransa za su yi. Ka san Bayern din haka suke su karan kansu ma, ina ga su da Manchester United yanzu ba bambanci, kamar mutanen da suke cikin ƙungiyar gaskiya ba san ƙwallo ba, kawai dai ana rakawa ne ƙwarai ko da gaske. Amma dai ta za a yi a zo ana koran masu horaswa haka, ba wani tsari ba kuma ba a wasu 'yan wasa masu nagarta ake siyowa ba, sai dai a zo a yi ta buga ƙwallon kawai kara zube. Haba malam, za dai mu jira mu gani. A wannan kara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lazio dai a daidai wannan lokaci tana fafutukar neman dangana gasar cin kofin zakaru, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, karo na farko cikin shekaru 20, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern din a daidai wannan gabar tana da tarihi mai kyau a gida, inda aka doke ta a wasanni, in ce ba a doke ta a wasa 13 da ta murza a gida ba, kuma ta lashe 10 daga cikin waɗannan wasanni. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci dai rashin nasara da ta yi a wato wasan farko shine zai kasance dama a gare ta na ganin cewar a gida ta farfado ta kuma mai da martani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio, wanda Lazio tabbas a wannan kakar gwagwarmaya take, kuma wasannin ta guda uku da suka gabata a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya duka an doke ta a daidai wannan lokaci. Lazio tana cikin matsala musamman a wajen gida, gaskiya ba ta ƙoƙari. Bayanai sun nuna kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka bayyana, a cikin rabin wasanni ta murza a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya an doke ta daga cikin wannan rabi gaba ɗaya. In ka ɗauki jadawalin wasanni a gasar Serie A, rabi daga cikin su an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio, kuma rabi da kwatan wannan shan kashi da ta yi a gasar cin kofin Serie A yawancin su a wajen gida ne, ita ta fi gwagwarmaya a wajen gida dama. To gashi yanzu filin wasa na Allianz Arena za ta dangana, inda a nan muga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern suna fitowa 100% a kodayaushe su koyi bayan ƙungiyar su. To yaya lamarin zai kasance? Ina ji a jikina kamar Bayern Munich za ta yi nasara a wannan wasa, amma tsoro na shine bayan din a wannan kakar baka da wani tabbas a kansu, shine babban damuwa ƙwarai ko da gaske. Kuma Harry Kane shine karfa ne ko waye ne karfa? Gaskiya ina ga Kane karfa ne tsakani da Allah. Bayan fa shekara 10 suke cin Bundesliga ta ƙasar Jamus, gashi yanzu ya zo ba za su ci ba, dan point 10 ake magana tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. To yaya abin zai kasance? An cire su a gasar cin kofin Super Cup na ƙasar Jamus, an cire su a gasar cin kofin DFB Pokal, duka sun fita. Fatan su yanzu ya rage akan wannan gasa na cin kofin zakaru. Idan bayan ta adamu da wannan gasa na cin kofin zakaru shikenan. Kin kan shine babban karfa a duniyan ƙwallo, zai ci maka ƙwallo kan, amma kwallayen ba su da wani tasiri wajen tallafa a lashe kofi. Kuma matsalan shine gaskiya je bayan ba a lokacin da ya dace ba, rashin sa'a ne. Saboda in ka kalli tawagar gaba ɗaya su Dayot Upamecano, saboda Allah shi Upamecano ya samu lasisi da tikitin murzare da bayan, saboda Allah Upamecano, saboda Allah ne su Matthijs de Ligt ɗin nan ma duk yadda ka san ba shi ba ne dan wasan da suka zuba kuɗi suka ce fano daga Ajax, haka abin yake. Amma dai bari mu gani, ni ina ji a jikina gaskiya bayan za ta samu sakamako a wannan wasa, kuma za ta dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin zakaru. In ba haka ba, Thomas Tuchel ya ɗauki jakarsa, watakila haɗa da Harry Kane duka a ɗaure masa ya tafi da su, saboda Kane ɗin da zuwansa wannan ƙungiya zuwa yanzu bai wani tasiri ba ƙungiyar in ka duba bayanin gabaki ɗaya a jadawali. Amma shi kaɗai ne ya ci gaba da taka rawa kamar yadda yake a Tottenham, tun daga ƙwallaye da ya zira 20 da wani abu wa ƙungiyar ta Bayern a wannan kakar. Za mu jira mu ga wannan wasa da zai kasance. Lazio dai tana ruwani, shine kawai abin da na sani. Wasa na biyu da za a murza a gasar cikin kofin zakaru duka da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. PSG za ta dangana ƙasar Spaniya. Kada duk lokacin da aka ce PSG za ta dangana ƙasar Spaniya, in na karanta bayanai ka san me nake tunuwa? Billahi lazi abu ɗaya nake tunuwa, lokacin da suka je Barcelona ta doke su har da ci 6, bayan sun doke Barcelona da ci 4 a gida, 4-0 fa a gida a filin wasa na Parc de France suka je aka yi wannan remontada. Tun wannan lokacin Har yanzu in na tuno za a buga wasa PSG za ta je ƙasar Spaniya ta murzali da abu ɗaya da nake tunowa kenan, wannan duka da suka sha a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan wasa. Sergio Roberto ya zira ƙwallon ƙarshe kusa kaba. Har yanzu ina ganin abin a idona saboda abin ya matuƙar bani mamaki. Ban taɓa tsammanin Barcelona za ta warware waɗannan ƙwallaye ba. Ban taɓa tunanin na minti ɗaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za a zira mata ƙwallo shida bata zira ƙwallo uku ko huɗu ba saboda irin rawar da suka taka a wasan farko. Amma dai wannan ya riga ya faru. Yanzu a wannan karo filin wasa na Real Sociedad shine zai karɓa kuncin wannan wasa, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta dangana wannan filin wasa ne sakamakon irin rawar da take takawa musamman a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa da ma gasar ta cin kofin zakaru a wani mataki gaskiya. Saboda yanzu ana lissafin wasanni 20 kenan ba a doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG ba kenan a duka wasan da take murza a gasanni daban-daban. A gefen ta ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, makonni 3 da suka gabata ƙungiyar a daidai wannan lokaci dai gwagwarmaya take, inda aka doke ta a wasanni uku a jere ita ma, kuma nasara ɗaya kacal take da shi a wasannin ta tara, yayin da a gida ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad bata samu nasara ba tun watan Nuwamba. Tun watan Nuwamba da ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, har yanzu ƙungiyar bata sake samun nasara a gida ba. To ta ina za su iya doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG? Duk da cewa suna ƙoƙari a gida gaskiya su ma, musamman a gasar ta cin kofin zakaru. Ni abin yana bani mamaki, ƙungiyar ba ta ƙoƙari a gasar cin kofin league na ƙasar Sifaniya, gasar cin kofin La Liga, amma tana ƙoƙari idan an zo ga murza wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Abin akwai abin mamaki a cikin gaskiya. Amma za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Ita kuma PSG tabbas tana da 'yan wasa masu nagarta, tana da su Kylian Mbappe suna nan suna taka mata rawa, amma matsalan shi ne akwai takun saka kamar yadda ka sani tsakanin Kylian Mbappe da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Luis Enrique. Dan tun lokacin da aka fara samun wannan takun saka har yanzu Kylian Mbappe bai gane kansa ba, har yanzu Mbappe gwagwarmayarsa na yau daban na gobe daban a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dole ne PSG ta samu ta ga cewar hankalin Kylian Mbappe ya kwanta, an ba haka ba akwai matsala, saboda duk togar ta ba ta da ɗan wasa irin Kylian Mbappe. To idan har bata shawo kan matsalar da ke tsakanin Mbappe da mai horaswa wato Luis Enrique ba, akwai damuwa. Dan wasan ka da yafi kowa iya murzali da a ce bai san me lissafi yake ciki a an samu matsala ai. An samu matsala. Amma za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, shin ya lamarin zai kasance. Kuma kamar yadda aka tambayi shi mai horaswa Luis Enrique dangane da Kylian Mbappe yanayin yadda zai tafiyar da shi, ya ce yanda ya masa a wasan da suka gabata haka zai masa yanzu, saboda yanzu lokaci yayi da ya kamata su koyi zama ba tare da Kylian Mbappe ba. To ya rage gare shi, shi ya ji gurin. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. An fidda sabon bayani dangane da gasar ta cin kofin zakaru ne ma fa yanzu. Sabon bayani, an shirya fara sabuwar gasa na cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa ne, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga wato shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai. Amma kafin sannan mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kamar yadda ka sani shago ne wanda ba a kwanakin baya bayan nan a koda yaushe ke jaddada maka cewa duk wata matsala da kake fama da shi, in dai matsalar rashin lafiya ne, kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, insha Allah za ka samu sauƙi daga magungunan su masu nagarta da tasiri da kuma takarwa wajen ganin cewar ka samu lafiya insha Allah. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin Mi and You, magani ne wanda yake da nagarta ga tasiri ga kuma takarwa wajen ganin cewar ka samu lafiya, musamman idan har kana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke ɗauka wajen yin al'ada, ko ciwon ido ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai wannan magani na Mi da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka shi, idan har ka mallake shi zaka ji daɗin sa kuma zaka yi godiya, kai har sai ka dawo ka ci a ƙara maka saboda nagarta da kuma tasiri da amfanin wannan magani ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin Red Lion, wanda magani ne na ƙarfin gaba, shi kuma magani ne mai nagarta, shi ɗin ma ga tasiri ga kuma amfani. Idan har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, zaka zo kai godiya ka ce a ƙara maka saboda rawar da zai taka maka ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin hawan jini. Yauwa magoya bayan Real Madrid wanda hankalin su ke tashi, ku je ku nemi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ku ce a baku wannan magani na hawan jini, ko ku nemi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ku ce kuna buƙatar maganin kansa. Kowane irin kansa kake fama da shi, in dai wai sunansa kansa ne wanda ake gwagwarmayar samun maganinsa daga lokaci zuwa lokaci a asibiti, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga abin da kake so, insha Allahu idan ka karɓi wannan magani ka sha zaka dawo ka ce a ƙara ma. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka je ka ce musu ciwon koda kake fama da shi, a baka wannan magani, kuma aka baka zaka zo ka gode min nima da na kawo wannan talle.
Kwarai da gaske, saboda nagarta da kuma tasiri da amfanin wannan magani. Ga maganin ulcer ma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman yanzu da ake shirin tunkarar azumi, ko in ce azumin ma ya riga da ya zo. Yawa, in dai har kana fama da wata matsala ne kawai wanda ya shafi maganin wai ulcer, baka iya azumi da sauransu, kana fuskantar, kawai ka je shagon ka ce a baka. Kwarai da gaske, maganin kawai ka sha, zaka sha mamakin abin da zai faru saboda nagarta da kuma tasirin waɗannan magunguna. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka yi lalubar sa akan 08025307274 ko kuma 07033773112, duka ne domin ganin cewar ka tattauna da su kuma ka samu abin da kake buƙata daga wannan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan har ka dangana, za ka zo kai godiya ko shakka babu. Ko magani ko cutar basir kake fama da shi ko wani kyanda ne, duka akwai magungunan sa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Gasar cin kofin zakaru an shirin gwangwaje ta a daidai wannan lokaci. Bayanin da zan iya gaya ma guda ɗaya kenan a daidai wannan gaba. Saboda bayanai da suka fito daga bakin hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, wato UEFA, daga shalkwatan ta an bayyana cewa za a gwangwaje gasar cin kofin zakaru daga kakar wasa mai zuwa, wato kakar shekara ta 2024 zuwa 2025. A wannan kaka ne ake sa ran cewa za a bar fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru kamar yadda muke gani a wannan matakin. Wato za a daina fafata su a matsayin rukuni-rukuni, ba za a sake buga gasannin a haka ba. Kuma dalilin da yasa kenan aka ƙara ƙungiyoyi daga 32, yanzu an koma jerin ƙungiyoyi 36 da za su fafata wannan gasa. Kuma yanzu babu maganar rukuni, sai dai a lissafa jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya, kuma kowace ƙungiya za ta murza wasa takwas ne a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yadda za a yi amfani da wato fito da waɗannan jerin ƙungiyoyi shine babu wata ƙungiya a halin yanzu wanda za a cire su a matsayin rukuni a cewa za ka buga da jerin ƙungiyoyi guda uku wanda za a yi jadawalin su a farkon kakar wasa domin ganin cewar an kun fafata da waɗannan jerin ƙungiyoyi gida da waje, gida da waje, wasanni shida. Yanzu abin da za a yi shine kowane tukunya na gasar cin kofin zakaru, kowace ƙungiya kai a wannan gasa a halin yanzu za ta tunkari wasanni guda takwas ne, huɗu a gida, huɗu a waje, amma kuma ƙungiyoyin daban-daban. To ka ji wani sabon salo, ƙungiyoyin zai kasance ba da guda ɗaya zaka buga wannan wasa ba ka abu gidanka, ba kuma zaka fita ka je gidan wannan ƙungiya ka sake murza wasa ba. Yawa, jerin ƙungiyoyin kuma za a zaɓe su ne amfani da tukunya, daga tukunya za a dinga zaɓowa ana rabawa har sai kowace ƙungiya ta samu abokiyar karawanta a wato wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Gasar za a murza shine za a yi jadawalin teburin daga na 1 har zuwa na 36. A wannan teburin idan aka karkare gaba ɗaya, nan ne za a ɗauki jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa su dangana zagaye na 16 kai tsaye. Babu wani kwana-kwana, babu wani tuntuɓe ko na abu, jerin ƙungiyoyi takwas kai tsaye za su dangana wannan zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru. Jerin ƙungiyoyi ko da suka karkare daga na 9 zuwa na 24 su ne za a ɗauke su su tunkari junansu su buga wasanni guda biyu gida da waje a tsakaninsu. Nan jadawali za a rarrabe, za a fafata kamar yanzu a ce Arsenal da Manchester da Porto. Yawa, za a raba su domin ganin cewar sun buga a gida kamar yadda muka gani, za kuma su sake buga a wajen gida domin ganin cewar an samu ƙungiya guda ɗaya wanda za ta fito a wannan mataki, domin ganin cewar sun bi sahun jerin ƙungiyoyi da suka kare daga na 1 zuwa na 8 a wannan jadawali a kakar wasa mai zuwa, domin a samu cikakkun ƙungiyoyi 16 da za su dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru. Daga ƙungiyar da ta kare daga na 25 kuma zuwa na 36 duka an kore su. Babu gasar cin kofin Europa, babu gasar Conference League, duka gida za su tafi kawai kai tsaye, shikenan an gama da su. To daga nan kuma shikenan sai a dawo matakin gasar cin kofin zakaru da muka sani a halin yanzu. Daga wasan dab da daga wasan zagaye na 16. A rarrabe jadawali, kowace ƙungiya ta tunkari abokiyar karawanta wasanni biyu gida da waje, daga nan a dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, har wasan ƙarshe gabaki ɗaya. To ka dai ji bayanin yadda yake yanzu dangane da gasar cin kofin zakaru. Ita hukumar ƙwallon kafa ta UEFA tana ganin cewa hakan shine zai sa a samu ƙarin gasa a wannan gasa. Duba da cewar ƙarin gasan shine abin da ake so, kuma suna ganin hakan zai sa kowace ƙungiya ta jajirce domin ganin cewar har a ƙarƙare waɗannan wasannin rukuni kowa yana fafutukar samun sakamako, domin ganin cewar ba a tsere an bar shi a wannan jadawali da za a fidda a ƙarshen wannan gasa da za a shirya, domin ganin cewar an samu jerin ƙungiyoyi da za su dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin zakaru ba. To ka dai ji bayani dangane da sabuwar gasa da ake shirin shiryawa. Wasanni sun karu daga guda shida da ake bugawa yanzu an koma takwas. Kuma takwas ɗin ma ba da ƙungiyar da ka buga wasan farko ba da ita za ka buga na biyu ba. In ka buga wasa ɗaya da kowace ƙungiya shikenan ya ishe ka. Sai dai idan an je zagaye na 16. To za a iya cewar wannan riba ne ga mu masu kallo saboda an samu ƙarin wasanni, amma ga 'yan wasan fa Wanda ba a duba lafiyarsu, suna korafi kullum jinyar yau daban na gobe daban, amma hankali ya karkata akan yadda za a samu kuɗi kawai. To ga dai abin gashi ga yanda yake. Kuma ka san dama wani lokaci rayuwa sai da canje-canje, abin da muke gani kenan sai ana canja. Shi yasa in ba haka ba sun san gasar cin kofin menene sunansa na wancan wajen, gasar cin kofin Super League da ake shirin shirya a wancan lokacin zai zo ya ƙarfi. To gashi su ma sun zo suna ganin dole a gowa kafaɗa tare da su a wato gasar ta cin kofin zakaru, kuma kada gasar cin kofin Super League ya zo ya ɗauke musu mutane da suke murza wannan gasa. Mu tsallake gasar cin kofin zakaru ku a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Isa mai faci, ƙwarai da gaske Isa mai faci ya lalube ni mun tattauna turo sako. Abin da ya dame ni shine Isa mai faci ba faɗan Arsenal ne. Kwarai da gaske Isa mai faci mutanen mu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne ko shakka babu. Amma kuma na manta da shi sharar billahi lazi sai yanzu na tuno da cewar Isa mai faci ma yana nan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Isa mai faci kun doki yara kawai shine abin da zan gaya maka. Kun yi ƙoƙari kuma kai ma ka yi ƙoƙari 100%. Yawa irin rawar da ka taka irin ta Arsenal suka taka, saboda ka taka rawa kafin su taka. Kwarai ku da gaske muna godiya da saƙonka 100% Isa mai faci a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya shine a Real Madrid har yanzu akwai takaici a ɗakin canza kayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dangane da abin da ya faru kan ƙungiyar a wato karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia da suka a gasar cin kofin zakaru ta a gasar cin kofin La Liga kai afuwa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Alƙalin wasa ya ba da nasa jawabin wa hukumar ƙwallon kafa ta gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma ya jajirce cewa ɗan wasa Jude Bellingham ya wato tunkare shi da kalamai marasa daɗi, ya kuma zo masa bayan da ake tsammanin ɗan wasa ya karrama alƙalin wasa ba. Madrid ita ma ta fidda nata bayanin a hukumance. A wannan bayani da ta fitar ta tabbatar da cewa ta ɗauka ƙara kuma ta buƙaci hukumar alƙalan wasa da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya su ɗauke wannan jan kati da Jude Bellingham aka ɗora masa akan kafaɗansa, wanda zai tilasta masa ya rasa karawar ƙungiyar ta Real Madrid da Celta Vigo a ƙarshen makon nan. Bayani guda ɗaya na gaskiya shine ko yau akwai abin da na karanta, akwai Abbas na Real Madrid wanda ya zo same ni muna tattauna da shi na Nas Burɗuka afuwa yake cewa an cuce su. Na je masa ba cuce ku ba, ba a cuce ku ko na minti ɗaya ba, shi yasa nake za mu samu muhawara yau da muguwa bayan Real Madrid. Bayani na gaskiya shine akwai abin da na karanta wanda shine zallan zunzurutun gaskiya. Bayani guda ɗaya shine babu wani ƙa'ida da aka bayyana ƙwallon kafa cewa ga matakin da alƙalin wasa ya isa ya busa tashi ko bai isa ya busa tashi ba. In akwai kuma to ka kamun shi gan shi. Babu inda aka faɗa haka. Alƙalin wasa shi da yake da wusar a nesa shi zai iya busa tashi a duk lokacin da ya ga dama. To bari baka wani misali da baka sani ba. A karawar Real Madrid da CSKA Moscow a shekara ta 2002, Obiora Nwankwo ɗan wasan Najeriya ne. Madrid suna buga wasa da CSKA Moscow, ɗan wasan sai da ya yanki ɗan wasan bayan Real Madrid daga shi sai gula, daga shi sai mai tsaron gida, daga buhu sai tukunya. Obiora Nwankwo alƙalin wasa ya busa tashi, har yau ba abin da ya faru. Kwarai da gaske in cuta ne ma ba yau aka fara yi ba, ku kuka cuta tun da daɗewa shi ba yau aka ba, yanzu kuma naku ne kawai ya zo. Yau kuma alƙalin wasa kafin Bellingham ya dasa wannan ƙwallo a zare busa tashi. Kaga ko bayani guda ɗaya shine alƙalin wasa yayi abin da yake so kuma babu wanda ya sai tunkare shi saboda hukuncinsa ne, hukunci ne a hannunsa. Abin da ya dole haka za a haƙuri da shi amfani saboda shi ne ya isa da kowa a filin wasa saboda yana riƙe da wannan wusar. Shi yasa aka ce alƙali kuma na wasa. Gil Manzano abin da ya ga daman yi kenan, kuma babu wanda ya isa ya tilasta masa ya sashi masa bayanin shin me yasa ya haka. Saboda bayani guda ɗaya shine gaskiya ya faɗa. Gaskiya busa shi abin da ya gani ya busa, kuma babu mahalukin da ya isa ya dakatar da Gil Manzano. Babu wanda zai dakatar da shi saboda hukuncin sa ne kuma ya abin da ya ga dama kuma ba abin da zai faru. Ta zauna ta zauna an wuce wajen kawai shikenan. Haƙuri kawai za ku yi. Kuma dama duka hayaniyar ta ƙare akan cewa Madrid din saboda za su yi ɓarin maki, Barcelona in suka kwashi maki ko Girona in suka kwashi maki za su ɗinke tazara, to ba su ɗauka ba. Sai a rufe bayanin kawai shikenan. Duk aka ci gaba da tone-tone za a tono abin da zai dame ku, kamar irin wannan nawa biyar a uwan ko wanda ya je yake dan wasan bayan Madrid kawai an je zai buga ƙwallo sha kawai alƙalin wasa ya hura tashi. To haka abin yake da ba. Wanda wasu riƙe hannunsa shi ki ga duk abin da yake faruwa ko menene yake faruwa. Yawa zai iya busa tashi a lokacin da ya ga dama saboda babu wani ka'ida a duniyan ƙwallo da ya haramta masa hura tashi a lokacin da yake so. Kun dai ji bayani a daidai wannan lokaci, kai mu rabu da su mu tsallake su. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG wanda dan wasan ta Kylian Mbappe ake ci gaba da tafka muhawara kansa. Shi ma ba wani damuwa fa. Dan wasa ne kawai wanda lokaci rage kafin ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma dai bayanai shine a halin yanzu sun tabbatar da cewa PSG ta gaji da lamarinsa.
Dan ana bayyana cewar tutsin da yake ƙungiyar da rashin da'a da yake nuna a wani mataki da kuma gwagwarmayar da suke da mai horaswa wato Luis Enrique shine tabbatar da cewa dan wasa wato Kylian Mbappe ana ganin ƙungiyar ta PSG za ta tashi ta tsaya domin ganin cewa ta ɗaure abubuwa daga sassa daban-daban, wanda an bayyana har abin ya kai ga matakin da ƙungiyar tana lissafin karɓar wasu kuɗaɗe daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a lokacin da za ta biya shi kuɗin wato garaɓasarsa da zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa wasu kuɗi da Real Madrid za ta saka a asusun Mbappe dangane da al'amarin da ya shafi maganin kuɗaɗen garaɓasansa da dangana ƙungiyar PSG tana lissafin karɓar wani abu daga ciki, amma ba a bayyana ta ina za ta karɓi wannan kuɗi kuma menene dalilin da ya sa ba. Za mu ci gaba da bibiyan bayanai nan da 'yan kwanaki masu zuwa mu ga yadda lamarin zai kasance. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar 'yan wasan ta guda biyar na tsakiya wanda suka tallafa mata lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a kakar da ta gabata yanzu haka ba sa cikin tawagar. Ni da na ga wannan bayanin ma Xavi Hernandez sun tausaya billahi lazi. Ba Frenkie de Jong, babu dan wasa Pedri, babu Franck Kessie, babu Sergio Busquets, babu dan wasa wato Gavi, Pedri, Frenkie de Jong, Sergio Busquets da Franck Kessie, su biyar. Babu kowa daga cikin su. Kuma ƙarin dan wasa Frenkie de Jong da Pedri da aka samu a daren Lahadi karawar da suka shine abin da ya ƙara tsayin wannan jadawali gaskiya. Kuma dole ne ka tausaya Xavi Hernandez. Saboda Xavi Hernandez makonni wato 4 zuwa 6 ake tsammanin zai rasa dan wasa Frenkie de Jong. Ana tsammanin shi ko Pedri zai rasa makonni 5 zuwa 6. Ina Usman Abdulmini ne kam. Mutanen mu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, kai da Allah ka rabu da Al Hilal ɗin ku da Al Nassr ɗin nan gaba ɗaya. Pedri fa makonni 5 zuwa 6 aka bayyana, gashi an dan wasan a wannan kakar gwagwarmayar raunuka kawai ke to tun kafin wannan kakar ma, tun lokacin da ya murza wannan wasanni 70 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya raunuka kawai ke fama da shi, raunuka tara ya fama da shi a yan shekarun da suka gabata daga fitowarsa zuwa yanzu ya rasa wasanni 70. Kai, abin ya masa yawa, wallahi masa yawa. Ana ganin dai gaba ɗayan wasan akalla za su rasa watan Maris da muke ciki, ba za su murza wasa ba sai daga bisani su dawo. Amma duk da haka Xavi Hernandez zai hau kujeran cewa fa tabbas ƙungiyarsa za ta yi fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Za mu jira mu gani. A Manchester United bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United raunukan 'yan wasa dai suna nan suna ƙara ƙaruwa a daidai wannan lokaci, kamar yadda manya kira da azumi kai magana da shi ni kan ina aibi ne. To kamar yadda ka sani raunuka suna nan suna ƙaruwa a Manchester United. Amma bayani na gaskiya shine ina ga a rediyo ne da safe muka yi magana dangane da tawagar Manchester United ɗin nan da Erik ten Hag. Na yi magana kan taurin kan Erik ten Hag. Kuma ga wannan bayani da ya fito da ke ƙara jaddada min cewa wannan mai horaswa bayan taurin kai babu wani abu da iya. Saboda 'yan wasan su karan kansu an bayyana cewa rabi da kwata sun gaji da wannan yawan guje-guje da suke fama da shi kullum, saboda abin yana ƙara ci musu tuwa ƙwarya. Kuma gashi abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ga raunukan 'yan wasa da yake ƙaruwa. 'Yan wasan suna ganin cewa rasa wasanni da 'yan wasa suke yi a wato kakar nan da muke ciki yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara musu gwagwarmaya. Kuma rasa wasannin nan yana zuwa ne sakamakon irin wasanni da suka murza a kakar ta gabata, wasanni 62, kuma daga nan yanzu gashi suna wannan atisaye mai matuƙar wahala wanda abin yana ƙara yawan nauyi a jikinsu, shi suke samun ƙarin raunuka daga sassa daban-daban. 'Yan wasan Manchester United sun yi fama da raunuka daban-daban har guda 47 a wannan kakar. 'Yan wasa uku ne kacal. Alejandro Garnacho, Diogo Dalot da kuma Bruno Fernandes ba su rasa wasa ko guda ɗaya ba sakamakon rauni a wannan kakar, amma bayan su kowa ya rasa wasa sakamakon rauni a cikin tawagar Manchester United. Andre Onana ma bai samu rauni ba, amma shi ba ɗan wasan cikin fili ba ne. Guje-gujen ma nasu in za su yi ba da yawa ba ne, kaɗan ne, saboda shi a guri ɗaya ke tsaye ko da yaushe a cikin filin wasa. Da naka taurin kai da zai ji shawara da za a gaya masa shawara ya sauya yanayin atisaye, amma ba zai ji ba, shi zai gwada maka ya fi kowa sanin abu. Ta haka kuka wurin Ronaldo ai yanzu gashi Ronaldo yana cin Allah sai yana jin daɗi, kuna nan kuna gwagwarmaya ƙwallon ma ba kwa iya sha. Saboda Arsenal a wasannin ta bakwai da suka gabata ci ƙwallo 30, ko kuma a kakar da muke ciki ƙwallo 37 Manchester United ta tsira. Da Allah ku rabu da su. Pochettino mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shi ne tabbatar da cewar jerin 'yan wasan ƙungiyar da suka yi masa soha a karawarsu da West Ham da wato Brentford, ya ce to magoya baya in za su yi hayaniya su yi hayaniya, amma in za su tsaya su saurare shi abin da yake faɗa to tabbas hakan zai fi. Duba da cewa yana ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tabbas nan da wasu 'yan shekaru za su yi abin kirki. Ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kakar yana musu iya ƙoƙarinsa, kuma yana ba da iyakar gudunmawa da zai iya a cikin togar ƙungiyar domin ganin cewar ƙungiyar ta kai ga gaci a daidai wannan gabar. A Liverpool Mai horaswa Jurgen Klopp da yana nan yana ci gaba da gwagwarmaya da raunukan 'yan wasa shi ba. Amma bayani guda ɗaya shine, a daidai wannan lokaci an bayyana cewar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Masar ne ta bayyana cewar idan har Mo Salah ya murmure ya murza koda wasa guda ɗaya ne wa Liverpool kafin hutun wasannin ƙasashe, to tabbas ƙungiyar ta ƙasar Masar za ta buƙaci Salah ya zo ya murza mata wasanni a gasar cin kofin, wato a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ita shine damuwanta, kuma ban ga laifin ta ba, duk da cewar a wajen sai samu raunin da ya samu na farko a Liverpool din. To lamarin dai gashi ga yadda ya kasance kawai. Kai da Allah, a daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar 100%. Sai anjima.